Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 26 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad, fatan mun yi sahur lafiya. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce ƙarfafawa mata da kayan aikin noma na zamani zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa noma da ƙarfafa samar da abinci da kuma faɗaɗa hanyoyin tattalin arziki a faɗin Najeriya. Sani ya bayyana hakan ne a Kaduna a yayin bikin Ranar Mata ta Duniya da ƙungiyar mata masu noma suka shirya a ranar Asabar. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya bayyana aniyarsa ta baiwa ɗalibai 187 tallafin karatu na Jami'ar Fasahar Sadarwa ta jihar da ke Operifa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wurin bikin yaye ɗaliban jami'ar na shekarar 2025 da 26 da aka gudanar a jami'ar da ke ƙaramar hukumar Izzi a ranar Asabar. Ya ce ɗaliban da za su ci gajiyar za su samu lamunin, wato ba za su samu lamunin rancen ɗalibai da gwamnatin tarayya ke bayarwa ba ta hanyar asusun lamunin ilimi na NELFUND. Tsagin da ke goyon bayan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a jam'iyyar PDP ya gudanar da zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar na jihar Kano. Tsagin na Wike sun gudanar da taron ne a ranar Asabar a Kano, inda taron ya zo ne kwanaki kaɗan bayan hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke na soke shugabancin jam'iyyar a matakin jiha wanda Tanimu Turaki SAN ke jagoranta. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta gargaɗi 'yan Najeriya game da ƙaruwar tashin gobara da ƙalubalen kiwon lafiya da ke barazana biyo bayan wato zafi da ake fuskanta, wato ƙaruwar yanayin zafi da ake fuskanta a sassan ƙasar. Gargaɗin na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Manzo Ezekiel ya fitar a ranar Asabar a madadin Darakta Janar ta hukumar Hajiya Zubaida Umar, inda ta buƙaci 'yan ƙasar da su ɗauki matakin kariya. Dakarun rundunar haɗin gwiwa a yankin Arewa maso gabas ta Operation Haɗin Kai sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram tare da ƙwato makamai da dama. A cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar a ranar Asabar, ya ce nasarar ta samu ne a lokacin da 'yan bindiga suka nufi kai hari, inda jami'an tsaro suka yi gaggawar daƙile su. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta muke cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.